Aure na.
Ranar aure, ranar aure na, ranar aure, ranar aure na, ranar aure, ranar aure na, ranar aure, ranar aure na. Iya, a ranar aure na wa zai share mini kukana? A ranar aure na wa zai bani kogurin kwana? A ranar aure na kamar zan cimma bukatuna. Amma a ranar aure na na sadaukar da linzamina. Tambaya ta menene ne, ni ma abin da ban gane ba. Halayya da ɗabi'ata da na sani ban daina ba.
Da na sani ke ce halinka ba zai canza ba. Kana da mummunar ɗabi'ar da ba za ta kai ka gari ba ba. Na yi zaton ka tuba, ashe ko ba za ka canza ba. Na baka yarda so da amana, ƙarshe ta zama haɗin gaba. Kai dai baka da hali, a zuciyarka akwai ƙulli. Da za ka gyara ɗabi'arka da ka ci riba ko a gaba. Wannan ɗabi'ar da ka ɗauko samsam ba za na jure ba. Kana da muguwar halayya, ni na faɗa ba raini ba. Da za ka gyara ɗabi'arka da ka ci riba ko a gaba.
Waye?
Wallahi ni ba ban san waye ba. Amma bari in ce in duba in ga waye. Wallahi tallahi baban ku.
Babanmu kuma?
Eh.
Na shiga uku. Wani munafikin ne ya faɗa masa?
Ya san in sani Dubora. Dan Allah bana san ƙananan maganganu irin naku na mata.
Ya kake mun haka ne wai dan Allah?
Dan Allah munafikin ku tallake ko mu koma. Haba Laila, na miki bayani kin kasa fahimta ta, wallahi da matsala.
Matsala? Ai na shirya maka matsala. Ko me zai faru ma ya faru, ka buɗe min in shiga cikin ɗakin nan.
Na gaya miki daɗi ne yake mitin da shi da abokansa a ofis ɗinsa na ƙasa. Ya kamata ki fahimce ni.
Za ka buɗe min ƙofar nan ko ba za ka buɗe min ba ne sai na tara maka mutane.
To amma dai kin san bana miki ƙarya.
Da Allah ka matsa min.
Laila. Wayo Allah na, wayo Allah, na shiga uku. Wayo Allah.
Wai kai dan Allah fishi duk kake da ni saboda na faɗa wa Daddy ina son na aure ka? Wallahi ko bacci ba na iya yi ba tare da na yi tunanin ka ba. Me yasa ba za ka amince mai auren mu cikin salama da ƙaunar juna?
Haka ne. Kaddara ki kaddara ta ce. Kuma ina fatan za ki amince ki bari mu rayu da juna akan tafarki na soyayya wannan muke ƙoƙarin tsarawa rayuwarmu.
Ita fa kaddara a soyayya ba gayyatar ta ake ba take shigowa cikin rayuwar mutum. Haka take shiga babu zato babu tsammani. Har ma wasu masoyan sukan rasa rayuwarsu akan ishe su. Amma ka san menene?
Sai kin sanar da ni.
Mu je kawai.
To ai da na so ki fahimta da ni ban fahimta, duk da dai na san cewa ina son ki kina so.
Kai dai kan mu je. Mu je kawai. Mu je.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa Mufida. Da Allah ko kin gane min Zara'u?
Ina kuma ta je? Ai ita na zo nema. Ta je wani wuri ne?
Ta tafi Islamiyya ba da hadda. Har yanzu bata dawo ba. Malam ya je ma yau sun ce kwata-kwata bata zo Islamiyya ba.
Kin kyauta gaskiya, kuma na ji daɗi sosai.
Ki yi haƙuri don Allah. Amma insha Allahu in har mun kai hutu zan zo miki wuni ɗaya a cikin gida.
To Ubangiji Allah ya kai mu ya kuma baki iko wannan zumunci.
Amin.
Yanzu gida za ki wuce ko makaranta?
A'a, ina so na fara biya gidansa Sultan ne, na je na gaida iyayensa. Kafin nan daga nan sai in tafi makaranta.
Lallai Zara'u. Har kin fara zuwa gidan surukai tun kafin a yi auren, ke baki ji kunya ba?
A'a, ni ma ba san raina zan je ba. Wallahi takura min yayi. Kuma ba na son ya kamar na masa rashin mutunci ko ban kyauta masa ba.
To shikenan. Ubangiji Allah ya kai mu. Allah kuma ya kiyaye. Amma a haka zaki je?
Me kika gani?
Kamata yi ki sa kaya masu kyau.
Kin ga kake cika da surutu, sai an jima.
To shikenan, sai an jima.
Mufida, ko ta faɗa miki inda za ta ne? Na ga kin yi shiru.
A'a, bata faɗa min ba. Amma dai mamaki nake yi, na san Zara'u ba ta fita ko ina ba tare da ta faɗa ma kowa ba.
Abin da yake tada min hankali kenan. Shi yasa gaba ɗaya ni da malam hankalinmu ya kasa kwanciya.
Allah ya bayyanar da ita a duk inda take.
Amin ya Allah, Mufida.
Ni zan koma.
Za ki tafi gida? To ki gaida gida, na gode.
To gida zai ji, Allah ya bayyanar da ita.
Amin ya Allah. Ya Rabbi Allah. Ka sa da inda yarinyar nan take tana cikin ƙoshin lafiya. Ka sa mata natsuwa a cikin zuciyar. Ka kare ta da kariyarka. Ka sa natsuwa a cikin zuciyarta ya Allah. Ka yi mata garkuwa, ka ba ta tsaro kamar yadda kake ba salihan bayi. Don darajar Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aha. Laila, ina miki magana, wannan irin rashin hankali ne da hauka, ina miki magana kin wuce kin ƙyale ni.
Kana so ka gaya min cewa daga tafiya na har an sami yaran da suka shigo cikin gidan nan? To ina so in san wata 'yar iska ce ta shigo cikin gidan nan ta kawo maka ziyara.
Kamar ya ta kawo min ziyara?
Kamar ya?
Sultan kenan. Ina son in san waye ya ajiye wannan ɗan kunnen.
Wannan ɗan kunnen mama ne. Haba, ni ji nake ma wani abu ne? Kina ta wani ɗaɗɗaga kanki hankali.
Ɗan kunnen mama ne wari ɗaya? Kuma ina so in san wace ce mama.
Mama fa ƙanwata 'yar autanmu. Warin ɗan kunnen ta ne fa wanda na siyo mata.
Da Allah dakata, Sultan. Ina so ka kira min mama a waya domin in tabbatar gaskiya kake gaya min ko ƙarya kake gaya min.
A'a, kamar ya in kira miki mama, kamar ya in kira miki ita. Kin ga, da Allah ni ba na son irin wannan abu. Duk abin da zai haɗa ki da ahalina ni ba na so. Wannan kes ɗin tsakanina da ke ne, ni kuma tsakanina da ahalina daban. Wannan magana ce ta family na, ni ba na so a yi wannan, ni dai mai mu'amala da ke, amma ni ba na so. Babu abin da ya haɗa ki da mama. Mama yar uwata ce, jinin jikina, babu yanda kika iya.
Okay.
Haba Laila, wallahi duk abin da ke tunani ba haka ba ne ba. Ya kamata a ce kin fahimce ni, kuma ke kanki kin san ko ni waye. Kin fi ni ma sanin ko ni waye.
Na yarda da kai, Sultan. Amma wani san irin abubuwan da kake su ne suke bani tsoro.
Haba Laila, wallahi ban ɓoye miki komai ba. Kin san ba na ɓoye miki komai. Gaskiya nake gaya miki.
Haka ne, Sultan.
Yauwa Laila, ko ke fa? To yanzu ina za ki je?
Ina za ni? Kawai na zo nan ne na kawo maka ziyara. Zuwa la'asar na samu na yi bacci sai in tafi.
Bacci kuma?
Akwai matsala ne?
A'a, zan ɗan fita ne wallahi isa.
To idan za ka fita ai kana iya rufe ni a cikin gidan. Kafin ka dawo, na yi wanka na shirya.
Wallahi ƙannena za su yi birthday a cikin gidan nan.
Kuma na san in kina kwance gaskiya ba kya son ko motsi.
To Sultan kuma ni birthday ai ban da wani alaƙa da shi. Birthday ai da magariba za su yi birthday.
Haba Laila, ya ana miki magana kuma ke kina wata iriyar magana, haba dan Allah, ya kamata a ce kin gane.
Na fahimci kamar kana min kura da hali ne.
A'a, haba dan Allah dan Annabi Laila, ke kuma daga wasa sai ki zuciya.
Kawai na ga yanayin abin da kake min ne sai in ɗauka korata kake yi.
A'a a'a, ni ba korarki nake ba. Kin san yara da tsinanan tsegumi. Za su iya zuwa su ganki kuma su je su gaya momin mu, kuma kin san tana da faɗa, za ta yi faɗa ne sosai.
Hajiyanka za ta iya min rashin mutunci?
To ai abin da ya fi ma haka. Dan billahi lazi suka gaya mata sun ganki, za ta iya sa ƙannai na su yi miki tsinanan duka a gidan nan. A a Laila, me yake faruwa?
Wallahi cikina ne ke min ciwo, ban zaga mutunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah Sultan, ka fita ka bani mana in zaga, baka san halin da nake ciki ba ne nan, dan Allah dan Annabi.
A to ai Laila ba zan miki ƙarya ba. Ki duba famfon nan babu ruwa. Na gaya miki ki duba, kin ga babu ruwa.
Dan Allah Sultan, idan wasa kake min, dan Allah dan Annabi ka daina. Wallahi baka san halin da nake ciki ba ne.
Kin ga ki bari mu sauka ƙasa. Ga bayin mai gadi, in ya so sai ki shiga.
Duk ɗakunan da suke cikin gidan nan in rasa inda zan zaga har sai na je na mai gadi?
A to tunda ke sa in sa da ni ma ina tunanin bai matse ki ba, shi sa ke sa in sa da ni. Haba haba dan Allah, kalli fa, kalli fa.
Ka banni mana in zaga, dan Allah dan Annabi ka ƙyale ni mana Sultan, ka daina min wannan wasan mana.
To an taɓa zagawa ruwa? Mu je mu sauka ƙasa.
Ranar aure, ranar aure na.
Assalamu alaikum jama'a. Na san kuna jin daɗin shirinmu na Talk and Play with RR.
A kamfani da suke ɗinka kayayyaki na yara, na manya, na tsofaffi, maza da mata.
Kuma muna sa customs da yawa wanda na san yana burge ku. To ba fa iya show muka tsaya ba.
Suna sai da ɗinkakkun kaya, sannan kana iya siyan yadi ka faɗi irin set da kake so su ɗinka maka kuma a kawo maka har inda kake.
Duka wasu custom da muke sa a cikin Talk and Play with RR daga kamfaninmu ne na rr.design.
Suna da kaya iri daban-daban, kala daban-daban, irin su Morocco, dogayen jallabiya irin na mata. Kai dai abin da sai kun zo idan ku ya gane muku, za ku zaɓa abin da kuke so kuma ku ba da umarni a yi muku yadda kuke so.
Don haka duk wani kaya da ya muku za ku iya yin odan su a social media platforms ɗinmu.
Instagram, TikTok, Facebook, WhatsApp, duk waɗannan za ku iya ganin su a ƙarƙashin hoton nan. Ta nan za ku yi musu magana, ku faɗa abin da kuke so kuma su aiwatar muku da shi. Ɗinki ne, kaya ne, ko ma menene.
Ko kuma lambobin wayoyinmu. Duk kayan da ya muku ba ma iya nan ba, har da turarurruka, takalma, huluna da abubuwa kala-kala duka muke siyarwa a rr.design.
Action!
Darakta, akwai matsala fa.
Sorry, cut. Kana jin yunwa ko?
Wallahi kuwa.
Ina ganin zaka so abincin Hungry Heart. Bari a sami yaro je ya samu wannan, nima ina jin yunwa. Ko kuma let me just call them myself.
To shikenan. Yes.
Amfanin arziki shine more rayuwa. A sabon gidan abinci na Hungry Heart muna da nau'ikan abinci na Larabawa masu daɗi da kuma gamsarwa kamar su mandi da biryani tare da gasasshen kaza, mandi da biryani tare da gasasshen kifi, mandi da biryani tare da kazar KFC, mandi da biryani tare da kaza, mandi da biryani tare da naman rago, tare da Arabian tea mai gamsarwa, ga kuma milkshake da Oreo drink. Muna nan a Amsalco Plaza bayan Novomed.
A kan titin Gidan Zu a birnin Kano, Nigeria. Domin ba da oda ko ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08034330437 ko kuma 09077776068. Sai kun zo.
Ranar aure, ranar aure na, ranar aure, ranar aure na.
Mufida, bari in je in samu malam a ɗaki.
To.
Mufida. Bismillahi Allah.
Umma, ina son in wuce gida zuwa anjima da yamma insha Allahu zan dawo.
Za ki tafi gida?
Eh, Umma.
To shi kenan. Ki gaida maman naki.
To Umma.
Zara'u.
Na'am Umma.
Ai da sai ki ɗan yayyafa ruwa, ƙuran ya yi yawa.
To Umma.
To idan kika gama sharan ki ɗaura min sanwa. Abbanki ya ce in gaya miki Sultan zai zo anjima.
To shi kenan Umma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a, Zara'u.
Na'am Umma.
Har baƙon naki ya tafi ne?
Eh, ya tafi, da yake ba mi da ku cewa zai daɗe ba.
To in ban da abinki, ai mu muka amince mishi.
Eh, haka ne Umma.
Kai. To ya miki dai ko? To alhamdulillah.
Kina gane? Kina ji? Ga toilet ɗin mai gadin nan, kin gane? Ki shiga dan Allah dan Annabi. Kar ki fito. In dai ba murya ta kika ji ba, dan Allah kar ki fito. Kin san halinsa. Musifaffe ne mutumin nan. In kuma kika ga kin gaji da zama da toilet ɗin, za ki iya shiga ɗakin mai gadi.
Na ji. Zan shiga toilet. Amma ka ga yadda yake ko? Amma idan na ji ka shiru, ka san cewa ba zan iya jira a ɗakin mai gadi ba. Komai zai iya faruwa.
Ki haƙuri.
Kai, ni abin nan na bani mamaki. Wai ita wannan me take takama da shi? Duk wani faka na social media ta fi mu likes, ta fi mu followers. Gaskiya ƙawayena, ina son in san sirrin nan yau. Daidai gwargwado muna wanka muna kyau. Wai menene sirrin yarinyar nan ne wai?
Ni ma abin nan yana damuna fa. Ba wai kwalliyar nan da sa kaya ta fi mu ba, hotunan ta ne kawai abin burgewa, shi yasa ta fi mu samun followers da likers.
Ashe kuma abun yana damun ku kenan. To amma wai menene sirrin nata?
Ba komai ba ne sirrin ƙawayena da ya wuce Khalifa Photography. A nan ake gwangwaje ni da hotuna na alfarma. Kun ga, ku tashi mu je kuma in kai ku domin ku huce takaicin wannan gulman likers da followers da kuke ta yi.
Da gaske?
Kwarai kuwa. A Khalifa Photography nake samun ingantattun hotuna, sannan na tashi kan ƙawayena kuma na burge mabiyana a dukkan social media handles ɗina. Ba iyakan studio kaɗai muke aiki ba, muna iya zuwa biki, suna, birthday, kai har ma taron siyasa.
Muna abubuwa kala-kala kamar su kalanda, poster, paper bags da wedding invitation.
Muna yin frames, photo albums da dukkanin wani abu da ya danganci printing. Khalifa Photography shine zaɓinmu.
Za ku iya samun mu a SMC Quarters, Unguwan Dosa, ko kuma namban mu kamar haka.
I'm alright. I'm alright.